Ya zo a yanzu, inda har suka zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matakin shugaban ƙasa.
Yanzu na tabbata kun gane sake zaɓar jam'iyyar APC kuskure ne. Abin da kuka yi fatan gani a mulkin APC yanzu ba shine kuke gani ba. Sun yi muku alkawarin tabbatar da tsaro, amma kun ga tsabar rashin tsaro. Sun yi muku alkawarin inganta darajar naira, amma kun ga karyewar darajar naira. Sun yi muku alkawarin sauko da farashin man fetur, amma kun ga ƙarin farashin man fetur. Sun yi alkawarin yaɗuwar arziki, kun ga yaɗuwar talauci. A da ku ne kuke tuka tuwo, amma yanzu tuwo ne yake tuka ku. Ne kuke dama kunu, amma yanzu kunu ne yake damalmala. Sun yi alkawarin samar da aikin yi ga matasa, yanzu kun ga tsabar rashin aikin yi. Sun yi alkawarin samar da abinci, amma yanzu kun ga yunwa. Sun yi alkawarin inganta kiwon lafiya, amma yanzu kun ga rushewar kiwon lafiya. Sun yi alkawarin bunƙasa kasuwanci, amma yanzu kun ga rushewar kasuwanci. Sun yi alkawarin inganta ilimi, yau a ƙarshen gwamnatin APC jahilci ya ci ilimi da yaƙi. Mun waye gari a yau malami ba alƙalami, ɗalibi ba littafi, manomi ba taki, ɗan kasuwa ba shago, Fulani ba shanu, bare bari ba doki, mata ba mazan aure, direba ba mota, fatake ba boda, likita ba lafiya. Za su ɗiyo kuɗi su baku domin ku sake zaɓar su, su ƙara ɗora muku takaici da wahala. Idan sun baku, ku karɓa, Allah ne ya kwato ya baku, amma ku zaɓi sabuwar Najeriya, ku zaɓi ci gaban ƙasa, ku zaɓi NNPP, ku zaɓi shugaba na gari mai cikakkiyar lafiya, ƙwararre a sha'anin mulki, mai ilimi, mai kishin, mai damuwa da damuwar ku, mai ƙin abin da kuke ƙi. Ku zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗanku, jikanku. Kun ga abin da ya yi shekaran jiya, kun ga abin da ya yi a jiya, kun ga abin da yake yi a yau, haka zai yi a gobe idan kuka ba shi dama.
A yayin da Farfesa Sani Lawan Malumfashi ke wannan batu, shi kuwa Umar Askon cewa ya yi tunda jam'iyyar APC ta barwa Janar Lawan Jafaru Isa.